Kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani saqilatani alal mizan habibatani ila Rahman. Kaga kalmomin nan biyu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani, kalmomi guda biyu ‘yan takaitattu masu sauƙin faɗi a baki, saƙilatani alal mizan, ga su da nauyi akan mizani, habibatani ilar Rahman, kuma ga su abin so gurin Allah mai rahama, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Don Allah ka yawaita karanta wa'innan kalmomin a majalisi, ka sha mamaki idan alkiyama ta tsayi wajen mizaninka. Ga wani zikirin shi ma, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Allah zai buɗe maka hanyar tafiya gidan aljanna cikin sauƙi. Allah zai sauƙaƙa maka azabar kabari. Idan ka zo shiga aljanna, Allah zai buɗe maka aljanna ka shiga. To akwai ribar da ta kai wannan? To amma mutane sai su shagaltu daga azkar. Kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani saqilatani alal mizan habibatani ila Rahman. Kaga kalmomin nan biyu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani, kalmomi guda biyu ‘yan takaitattu masu sauƙin faɗi a baki, saƙilatani alal mizan, ga su da nauyi akan mizani, habibatani ilar Rahman, kuma ga su abin so gurin Allah mai rahama, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Don Allah ka yawaita karanta wa'innan kalmomin a majalisi, ka sha mamaki idan alkiyama ta tsayi wajen mizaninka. Ga wani zikirin shi ma, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Allah zai buɗe maka hanyar tafiya gidan aljanna cikin sauƙi. Allah zai sauƙaƙa maka azabar kabari. Idan ka zo shiga aljanna, Allah zai buɗe maka aljanna ka shiga. To akwai ribar da ta kai wannan? To amma mutane sai su shagaltu daga azkar. Kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani saqilatani alal mizan habibatani ila Rahman. Kaga kalmomin nan biyu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani, kalmomi guda biyu ‘yan takaitattu masu sauƙin faɗi a baki, saƙilatani alal mizan, ga su da nauyi akan mizani, habibatani ilar Rahman, kuma ga su abin so gurin Allah mai rahama, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Don Allah ka yawaita karanta wa'innan kalmomin a majalisi, ka sha mamaki idan alkiyama ta tsayi wajen mizaninka.
Ga wani zikirin shi ma: La ilaha illallah malikul haqqul mubin, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Allah zai buɗe maka hanyar tafiya gidan aljanna cikin sauƙi. Allah zai sauƙaƙa maka azabar kabari. Idan ka zo shiga aljanna, Allah zai buɗe maka aljanna ka shiga. To akwai ribar da ta kai wannan? To amma mutane sai su shagaltu daga azkar. Kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani saqilatani alal mizan habibatani ila Rahman. Kaga kalmomin nan biyu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani, kalmomi guda biyu ‘yan takaitattu masu sauƙin faɗi a baki, saƙilatani alal mizan, ga su da nauyi akan mizani, habibatani ilar Rahman, kuma ga su abin so gurin Allah mai rahama, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Don Allah ka yawaita karanta wa'innan kalmomin a majalisi, ka sha mamaki idan alkiyama ta tsayi wajen mizaninka. Ga wani zikirin shi ma: la ilaha illallah malikul haqqul mubin, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Allah zai buɗe maka hanyar tafiya gidan aljanna cikin sauƙi. Allah zai sauƙaƙa maka azabar kabari. Idan ka zo shiga aljanna, Allah zai buɗe maka aljanna ka shiga. To akwai ribar da ta kai wannan? To amma mutane sai su shagaltu daga azkar.